آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والصلاة والسلام على شفيعنا يوم الحساب محمد بن عبد الله سيد الكون وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على
محمد وآل محمد.
A ci gaba da wannan jalsa da muke yi na karatun al'arba'una hadisa na Imam Khomeini Qudisa sirruhu, wanda muna cikin hadisin liqa Allah, hadisi da ya magana akan gamuwa da Allah, wanda kuma mun gama shi hadisin muka shiga bahasi akan rayuwa bayan mutuwa. A cikin abin da muka tsaya kafin wannan wata na Ashura, mun tsaya ne a abin da ya shafi mutuwa na wato mutuwar mumini, yadda mutuwa ke zuwa wa mumini da kuma yadda mutuwa ke zuwa wa kafiri. To shi kamar da muka sani cewa shi al'amarin mutuwa al'amari ne wanda yake tabbatacce, wanda yake babu kokonto a cikinsa. Amma yadda mutane suke mu'amala da mutuwa, sai ana mu'amala da mutuwa kamar wata aba ce wacce yake ba tabbatacciya ba. Yau in ka dubi yadda muke rayuwa, sai ka ga tamkar mutum baya tunanin ainihin mutuwarsa, baya tunanin zama a kabari, baya tunanin tashi da kabari, baya kuma tunanin zuwa mahashar inda zai zama cewa an tsaya gaba ga Ubangiji, kamar da Allah ta'ala yake cewa ranar tashin alƙiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaba ga Ubangijin talikai. Za ga mutane yadda yau ake mu'amala a rayuwa, yadda rayuwa take gudana, mutane suke mu'amala da rayuwarsu, kai ka ce kamar sun zo duniya za su tabbata ne, ba maganar mutuwa. Za ka ba maganar tunanin hisabi, ba maganar tunanin abin da ya shafi karɓar sakamako ko tsallake siraɗi ko zuwa wurin da ake cewa tafki, wanda daga tafki ne idan Allah ta'ala ya wa mutum muwafaƙa ya sha daga wannan ruwa ɗin, to shi kenan ba shi ba wahala, babu ƙunci, babu firgici, babu baƙin ciki, ba kuma wani magana ainihin wato abin da ya shafi ibada. Domin daga nan sai kuma gidan aljanna, gidan rahama, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a ciki. Ba kamar da na yi bayani, mutane suna mu'amala yau a rayuwa babu tunanin cewa za fa su mutu. Kamar ne ya zo a ruwa a hadisin Anas bin Malik, yake cewa wata rana suna tare da shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce mata kiyamu sa'a ya Rasulullah, yaushe ne kiyama za ta tsaya, yaushe ne tashin kiyama ya manzon Allah? To sai lokacin sallah yayi, sai manzon Allah ya tashi aka yi sallah.
Da aka yi sallah, sai manzo Allah yake cewa, ina mai tambaya dangane da tashin alkiyama? Sai wannan mutum yake cewa, ana ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce masa, ma za a adatta laha? Me ka tanada wa kiyama? Me ka tanada ma wannan rana? Ranar da Allah subhanahu wata'ala ya ce, yau mai ƙumun nasu da rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai, ranar da Allah ta'ala ya siffanta da cewa yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da mutum zai guje wa ɗan uwansa, ya guje wa babansa, ya guje wa mamansa, ya guje wa kowa. Ranar da ɗan uwa zai guje wa ɗan uwansa, uba ya guje wa ɗansa, ɗa ya guje wa ubansa, uwa ta guje wa ainihin wato ‘ya'yanta, ‘ya'ya ma su guje wa uwarsu. Saboda me? Saboda a wannan ranar da kulle imri'in, kowane mutum sha'aninsa ya ishe shi, kowa yana nafsi nafsi, babu wani wanda yake sauraron ɗan uwansa ko yake tunanin cewa ainihin zai iya wa ɗan uwansa wani abu. Wannan ranar ne fala an sa bainahu, babu maganan ainihin wato nasaba, ba ko maganan wani ka tambaya ina wane na, ina wane na, saboda kowa yana ta kan shi, bai san ainihin ina ne makomansa, ya makomansa za ta kasance. Tare da cewa a nan duniya mai gargaɗi ya zo mana daga mahalicin komi da kowa, inda yake mana gargaɗi dangane da ita wannan rana ɗin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yanzu shin kuna tsammani mun halicce ku don wasa ne? Ko ba za ku komo zuwa gare mu ba? Nan ana magana da mu ne, ana magana da ni ne, ana magana da kai, ana magana da ke, ana magana da dukkan bani adam, tunda su ne khalifofin Allah a ita wannan duniya. Allah yana cewa, shin muna tsammani an halicci mu zo duniya don wasa ne? Mu shagaltu da ita duniya ɗin, alhali Allah ya ce, fala yaghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi gharur. Alhali Allah subhanahu wataala ya gargaɗe mu cewa kada rayuwar duniya ta shagaltar da mu, haka kuma kada mai roƙi ya roƙe mu. Muna tsammani ita wannan duniya da Allah ta'ala ya halitta, ya halicce ka a bisa sura mafi kyawu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kana tsammani an halicce ka don wasa ne? A fasitu annama khalaqnakum abasan, kana tsammani mun halicce ku don wasa? Wa annakum ilaina la turja'un.
Subhanallah.
Cewa ko kuna tsammani ba za ku komo gare mu ba? Allah ta'ala ce, fata'ala Allahu malikul haq, mamallaki na gaskiya ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin ya halitta don wasa. Allah ya wuce ya halicci halitta don wasa. Allah ya wuce haka, ya halicci halitta don wasa. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa malikul haq shine mamallaki na gaskiya, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, babu kuma wani Ubangiji abun bauta sai ubangijin al'arshi mai karamci, shine Allah subhanahu wata'ala. Haka ita wannan rayuwar duniya rayuwa ce da aka kawo mu domin mu shirya wa komawar mu zuwa ga Allah. Rayuwa Wanda ake so ka shirya wa komawanka zuwa ga Allah. Duk numfashi da kai a wannan duniya, to kana tafiya ne zuwa ga ainihin wato ajalinka. Da aka mun yi magana akan abin da ya shafi mutuwa na mumini da kuma motul kafir, da mutuwa na kafir. Duka mun yi wannan ko? Mun yi motul kafir. Na malakul maut, mala'ikan mutuwa. Ya mala'ikan mutuwa yake zuwa wa shi mutum? Ya mala'ikan mutuwa yake zuwa wa shi mutum? Za mu ga a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani dangane da abin da ya shafi yadda mala'ikan mutuwa ke zuwa wa ainihin shi mutum a lokacin da gargara ya zo mishi. A cikin suratul an'am Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursulu alaykum hafazatan hatta idza ja'a ahadukumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa huwa al-qahiru, ai huwa a nan shine Allahu. Allahu huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine marinjayi mai galaba akan bayansa, a birbishin bayansa. Ya rinjaye su da cututtuka, za su yi rashin lafiya. Ya rinjaye su da wahala da talauci da sauran, ya rinjaye su kuma da mutuwa, bayan mutuwa kuma da ƙarewa. Duk wannan na daga cikin ƙudura na Allah ta'ala. Huwal qahiru fawqa ibadihi, shine ai wanda ya galaba yake sama da komi da kowa, ya rinjayi bayansa. Wa yursulu alaikum hafazata, kuma shi Allah ta'ala shine fa da ya halicce ku ya kawo ku wannan duniya, to ya sanya kiraman katibi, akwai hafaza wanda suke gadin ka, suke lura da ku dare da rana, ba su rabuwa da mutum. Komai naka, komai naki, komai namu suna rubutawa. Kiraman katibi ya alamuna ma tafa'alu, suna son duk abin da muka aikata. In ka yi furuci na alkhairi za su rubuta, idan ka yi furuci na shari za su rubuta. Kai ba ma ba furuci ba, kafin ka yi aiki za su fahimci wani irin aiki za ka yi. Idan aikin alkhairi ne, za su ji wani numfashi na alkhairi ya fito daga gare ka. Idan na sharri ne ma haka, su mala'iku hafaza suna gadin ka, an wakilta su, Allah ta'ala ya wakilta su. Hatta iza ja ahadukumul maut, har mutuwa ta zo wa ɗayan ku, tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu, wa ma'ana mala'ikun mutuwa, mala'ika na mutuwa sai ya karɓi ransa. Wa hum la yufarriqun. Su mala'ikun mutuwa, kamar da muka yi bayani, mala'ikan mutuwa ba ɗaya ba ne, akwai jagoransu, amma yana da ainihin ma'aikata ƙarƙashinsa masu yawan gaske. Su kuma ba su sakaci, ba su taƙaitawa a cikin abin da Allah ta'ala ya umarci. An ce rai lokacin ajalin wani yayi, to la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ba magana a jinkirta da daidai da sa'a, ba magana kuma a ce an ƙara mishi sa'a. A cikin suratul zumar Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce Allah, wato shine Allah ya tawaffa al-anfusa, wanda yake karɓar rayuka, hina mautiha, a lokacin mutuwa, wallati lam tamut fi manamiha, wacce yake Ajalinta bai yi ba a cikin lokacin baccinta, sai zamo cewa ainihin an batta. Fayyamsiku allati qada alaiha al-maut, sai zama an karɓi ran wanda ya zamo cewa ajalinta ya zo, sai a karɓa. Wa yursilul ukhra, a sake ainihin ita ɗayan, ila ajalin musamma, shi ma zuwa ga wani ajali sananne. Inna fi zalika, lalle a cikin haka, da ayatin, akwai ayoyi, li qaumin yatafakkaru, ga mutane da suke tafakkuri, tadabburi, suke sanin cewa Allah bai halicce su don wasa ba. Ba a kyautata halittansu, an karrama su da a dukkan abin da suke buƙata ita wannan duniya, aka kawo su wannan duniya don wasa. Sun san cewa an halicce su ne domin wata manufa. Manufan nan kuma shine neman yardan Allah, bautan Allah da kuma samun yardan Allah. Wannan ayan ta nuna ainihin mutuwa akan nau'i guda biyu. Allah ta'ala yake cewa Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wacce ran da bata mutu, wato ajalinta bai yi ba a cikin bacci, da kuma wacce ajalinta ya kai. Wato nan an nuna ma bacci kanin, kamar da Bahaushe yake cewa bacci kanin mutuwa. Da mutuwa da bacci kusan abu ɗaya ne. Bambancin shine kawai shi wanda yake ajalinsa bai yi ba, in ya lokacin baccinsa ya yi, wato in baccinsa ya ƙare zai farka. Shi ko wanda ajalinsa ya yi, to in ya riga ya kwanta ɗin nan, shikenan, ba farkawa sai ranar da aka hura kawai. Nan kaga Allah ya ce shi yake ɗaukar rai, a can kuma Allah ta'ala ce tawaffatu rusuluna. Duka abu ɗaya ne, ba saɓani ba ne, duka abu ɗaya ne. Idan mala'iku suka ɗauki ran mutum, kamar Allah ne ya ɗauka, don ba su ɗauka sai da izinin Allah, su suna bin umarni ne na Allah ta'ala. Na aya ta cikin surat as-sajada, Allah yana cewa qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Ka ce musu, ya rasulullah, yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta muku, to shine fa yake karɓar rayukanku. Summa ila rabbikum turja'un, sannan ku za ku komo ne zuwa ga Ubangijinku, zuwa ga Ubangijinku. A wannan ayoyi ne da suke bayyana yadda mala'ikan mutuwa yakan zo wa ainihin shi mutum idan ajalinsa yi. Idan kuma wanda ajalinsa bai yi ba, to shi kenan sai zamo cewa an komo mishi da ruhinsa, sai ya farka ya kuma ci gaba da ainihin a rayuwa har izuwa wani ajali da aka riga aka ɗiban masa, wanda yake kuma wannan ajalin ba ragi ba ƙari, in yayi to shi kenan. Ya zo a cikin ruwa daga Imam Jafar Sadiq salatullahi alaihi, inda yake cewa ma min ahadin yahduru al-maut illa wakala bihi iblis min shayatini an ya'murahu bil kufr wa yushakkikahu fi dinihi hatta takhruja nafsuhu, wa man kana mu'minan lam yaqdir alayhi. Fa idza hadartum mautakum falaqinuhum shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hatta yamutu. Wa fi riwayatin ukhra qala falaqinuhu kalimatul fard wa shahadatayn wa tusamma lahu al-iqrar bil a'immati alayhim assalam wahidan ba'da wahid hatta yanka anhu al-kalam. Wannan ruwa daga Imam Jafaru Sadiq tana mana bayani cewa babu wani ɗayanmu da zai mutuwa za ta zo mishi a ce Iblis zai zo Da rundunansa. Ya ce musu: alaiku bi haza, na hore ku da wannan, kada ku yarda ku bar shi ya cika da imani. Yadda za ku tabbatar ya bar duniyar nan ne cikin kafircewa Allah da saɓa wa Allah. In ba ku iya ya kafirce ba, to ku sanya shi ya zamo mai kokonto, mai shakku a cikin addini, har ya zamo a haka zai bar duniya, rai za ta fita mishi. Da Imam Jafaru Sadiq ke cewa faman kana mu'minin, wanda ya zamo mumin, lam yaqdir alai, to duk abin da shedan da rundunansa za su iya, ba su da iko a kansa, ba su iya iko a kan shi, ba zai ma saurare su. Da haka Imam Jafaru Sadiq ke cewa idan mutuwa ta zo wa ɗayanku, to ku laƙana mishi kalmatu shahada, ku laƙana mishi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wato ana so idan mamaci ko mai gargara ya zo, samu ba Allah yana zaune da shi yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda ya zamo da ita ya cika. Kamar yadda ake so idan mutum zai zo duniyan nan, lokacin da uwa za ta haife shi, to ana so ya zo duniyan nan ne da la ilaha illallah. Kamar yadda kuma ake so lokacin da za a kawwana nutufa ɗinsa, ya zama an kawwana nutufansa ne da la ilaha illallah. Kamar yadda kuma ake so a lokacin da ainihin mutum zai yi aure, namiji ne ko mace, to ana so su yi aure ne akan la ilaha illallah. Kamar da ya zo a ruwa cewa man nakaha lillah wa ankaha lillah. To ana so aure a yi shi lillah ne, saboda Allah, akan la ilaha illallah. Domin ga baki ɗaya halitta, Allah ya yi halitta ne akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Zaka ana so lokacin da mai aure zai yi aure, to ya aure ne lillah. Mace za ta yi aure, to ana so ta yi aure lillah. Lokacin za a samu alaƙa jinsiya tsakanin miji da mata, to ya zama cewa an yi lillah, an yi wannan alaƙa ɗin ne akan la ilaha illallah. Haka kuma lokacin da mace ta samu ciki, to ana son cikin na a rene shi ne akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma lokacin haihuwa, to ya zamo shi ma in an haifi abin haihuwa, to farkon abin da ake so a laƙana mishi shine a laƙana mishi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Haka kuma ake so a raya shi ya rayu akan ita wannan kalma. Kuma in ya rayu akan kalma ɗin, ya zama rayuwarsa kalmar ce, to tabbas in ya zama mutuwa ma zai mutu akan kalma ɗin. To ko saboda magagin mutuwa, sai a samu ana laƙana mishi, wani yana kusa da shi yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah
محمد وآل محمد.
Hatta ya mutu, har ya zama cewa ya mutu akan haka. A wani ruwa kuma aka ce ku laƙana mishi kalmatul farj, kalma da za ta sauƙaƙa mishi mutuwa, saboda mutuwa tana da tsanani, mutuwa na da tsanani. To ana so ya zamo a lokacin da aka ga alamun gargara, sai ya zamo an samu malami bawan Allah salihi ya zauna kusa da shi yana la ilaha illallah aliyul azim, la ilaha illallah rabbul arshil karim, la ilaha illallah kalmatul farj. Ka koma cikin littafai za ka ga ita wannan addu'a an ce ana tana sauƙaƙa fitar rai daga mutum, kamar da ake so a karanta mishi Yasin ko suratul Iza Waqa ko Tabarakal ladhi biyadihi mulk. Duka wannan Allah yana sauƙaƙa mishi fitar rai, sai mutuwan ta zo mishi da sauƙi. To ana so a laƙana mishi kalmatul farj da kuma shahadataini, sai kuma a laƙana mishi a'imma, ya san wane ne limaminsa bayan ya san manzon shi. Manzo daban kuma limamin ka daban.
Ina fata an gane. Za a tambaye ka man nabiyuka, wane ne annabinka? Kuma za a tambaye ka man imamuka, wane ne limaminka? Wanda shine manzo Allah ce man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata maitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, to ya mutuwan jahiliya. Na ga wani ya ruɗe, to ai mu limamin wai manzon Allah ne. Na manzon Allah limamin kowa ne. An tambaye shi, ashe ba kai ba ne limamin? Sai ce ni annabin ku ne. Akwai limamai, su ne limaman nan, su ne 12 daga cikin zuriyarsa, daga cikin Bani Hashim, ƴaƴansa ne, jininsa ne, su ne limaman wannan al'umma a bayansa. Su ne wannan manzon Allah ce duk wanda bai san su ba, duk musulmin da ya mutu bai san su ba, to tamkar yayi mutuwa ne na jahiliya. Man mata wa lam ya'rif imama zamani mata mai tatu jahiliya. Akwai ruwaya daban-daban wanda da yawa su malamai sun gagara su fassara wannan hadisi. To menene ake nufi da limamin zamani? Tunda su ba san a'immatu Ahlul Bait ba, ya suka gagara, kamar yadda suka gagara su fassara al-khalifatu min ba'di isna ashara, sun gagara su fassara to me ake nufi da wannan. Da haka an tambaye su cewa ainihin khalifofi, sun ce ana magana khulafa rashidun. To khulafa rashidun su nawa? Sai a ce su huɗu. To kuma manzon Allah bai faɗi wannan. Manzon Allah abin da ya ce khalifofinsa guda 12 kuma su ne Imam. To ana son ya zamo mamaci Allah kana mishi a ita wannan kalma ɗin. Akwai ruwa daga Abi Bakar al-Hadrami ala yake cewa marida rajulun min ahli baiti, wani mutum daga cikin iyalin gidana ya yi rashin lafiya. Fa ataituhu aidan lahu, sai na zo na gaishe shi. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ya ibn akh, ya kai dan dan uwana, inna laka indi nasiha, ni zan maka nasiha. Atakbaruha, za ka karɓi nasiha ta? Fa qala na'am, sai wannan mara lafiya ya ce eh. Qultu, sai na ce, qul ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Sai ya ce wa wannan mara lafiya, wato shi Abubakar Hadrami ya fahimci wannan mara lafiyan yana gargara ne, amma bai gama fita cikin hayyacinsa ba. Sai ce masa zan maka nasiha. Ya ce za ka karɓi nasiha ta? Ya ce eh. Ya ce to ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Fa shaida bizalika, sai ya shaida haka. Fa qultu, sai shi Abubakar Hadrami ya ce, sai na ce qul wa anna Muhammadar rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fa shaida bizalika, sai ya shaida. Kaga ya shaida da kalmar shahada ce ne. Wa qultu, sai Abubakar Hadrami ya ce inna haza la yantafi bihi illa an yakuna minka ala yaqin. Sai ce wannan kalma da ka faɗa, shahada ta ina da ka faɗa, ba za fa ka amfana da ita ba sai in ka faɗe ta a bisa yaqini, sai in ka faɗe ta a bisa yaqini. Fa zakara annahu minhu ala yaqini, sai ya ambata, sai ya ce ai ya faɗe ta ne akan yaqini, ya yaqini babu wani Ubangiji wanda za a bauta mishi, ko ya halatta ko ya haramta, ko ya ba da dokoki, ya kafa ainihin constitution sai Allah. Kuma ya shaida a bisa yaƙini cewa Annabi Muhammadu shine manzon Allah wanda ya zo da saƙo daga wurin Allah, shine ya zo da halal da haram, ya zo da tsarin mulki da constitution daga wurin Allah. Ya ce ya faɗi wannan a bisa yaƙini. Sai fa qultu, sai shi Abubakar Hadrami sai ce, sai na ce ishhad, ka shaida anna Aliyan waliyullah, ka shaida cewa Aliyu waliyun Allah ne, wa wasiyu kuma shine wasiyin manzon Allah, wa huwa al-khalifatu min ba'di, kuma shine khalifa a bayan annabi, wal Imam al-muqarrab da'a, kuma shine limami wanda Allah ya farlanta da'ansa min ba'dihi, bayan manzon Allah. Fa shaida bizalika, sai shi wannan mai gargara sai shaida da haka. Fa qultu, sai shi Abubakar Hadrami ya ce, sai na ce da shi innaka la tantafi bizalika, ba za ka amfani da wannan hatta ya kuna minka ala yaqini, sai in ka faɗa akan yaqini. Sai ya ce lalle na faɗa akan yaqini. Sannan sai an bata mishi a imma ɗaya bayan ɗaya su 12. Ba ƙara bizalika, ya kuma tabbatar da haka. Wa zakar annahu ala yaqin, kuma ya ce duk ya faɗe su ne a bisa yaqini. Alam yalbas rajul, shi.
Wannan mutum bai ɗauki wani tsawon lokaci ba, ta an tofa sai zamo ya cika. Fa jaza ahluhu alaihi jaz'an shadida, sai iyalan gidan nan gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, ya tashi, wato tashi hankali, suka shiga cikin tashi hankali mai tsanani. Qala fagibtu anhu, sai shi Abubakar Hadrami sai ya ce sai na gaiba da gare shi, wato sai na tafi bayan wani lokaci. Suma ataitun ba da zalika, sai na zo bayan wani lokaci, na zo gare su. Fara'aitu azan hasana, sai na ga ainihin wato ta'aziyya kyakkyawa. Fa qultu kaifa tajidunakum, kaifa azakum ayyatuha almar'a. Sai wato da ya dawo sai ya samu iyalan gidan wannan mamaci, sai ya gansu a wani yanayi mai kyau. Sai ya ce ya kuka kasance, ya kuma ta'aziyya ya ke wannan mata? Ƙala sai ta ce wallahi laqad usibna bi musibati azima, haƙiƙa an jarabce mu da musiba babba da rasuwan wannan, Allah ya masa rahama. Wa kana mimma sakha bi nafsihi bi ru'ya ra'aytu al-layla, sai yake cewa wa kana mimma sakha bi nafsi, yake cewa lalle ya kasance daga cikin wato wanda ya ainihin ba da rayuwarsa. Bi ru'ya ra'aytuha, yake cewa na shi Abubakar Habar yake cewa daga cikin abin da na gani a cikin bacci na, fa qultu, sai na ce wa ma tilka ru'ya, menene wannan bacci din? Qala sai ta ce ra'aytu fulana, na ga wannan mamacin hayyan salima, a raye kuma lafiyansa ƙalau, cikin yanayi kyakkyawa. Fa qultu, sai na ce fulan, sai na ce wani, sai ya ce na'am. Fa qultu lahu, sai ita matan take ba wa Abubakar Habran bayan ta ba shi labarin cewa, fa qala sai ce la bal safiqatun alayhi, tace ni ina fushi da shi ya Rasulullah. Fa qala laha Rasulullah, sai manzo Allah ya ce da ita fa inni uhibbu an tardina anhu, sai manzo Allah ya ce to ina son ki yafe mishi, ki yarda da shi. Fa qala sai ta ce raditu anhu li ridaka ya Rasulullah. Sai ta wannan baiwar Allah ta ce saboda yardanka ya manzo Allah na yarda da shi, albarkacinka na yarda da shi. Sai manzo Allah ya ce kul la ilaha illallah. Fa qala sai ya ce la ilaha illallah. Fa qala lahu qul ya man yaqbal yasira wa ya'fu an kasir, iqbal minna al-yasira wa afu an al-kasir, innaka antal ghafurur rahim, ko innaka antal ghafur, innaka antal afuwur ghafur. A bisa wani ruwaya sai wannan mutumi sai ya faɗa, fa qala laha, sai ya faɗa, fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce ma za tara, me kake gani? Sai ya ce ara aswadaini, na ga waɗansu baƙaƙen mutane masu mummunan yanayi da kama, fadakala alai, sun shigo gari. Sai manzo Allah ya ce a idha, ka sake nana ta wannan, ya man yaqbalu yasira wa ya'fu an kasir, iqbal min dal yasira wa afu an al kasir, innaka antal afuwul ghafur, ko innaka antal ghafurur rahim. Duk wannan ana son mutum ya yawaita wannan kalma, na fata an gane. Kai sallar dare to kai faɗi wannan, ya man yaqbalu yasira wa ya'fu an kasir, ya wanda yake karɓan ɗan ƙanƙani yayi afuwa da mai yawa. Iqbal min al yasir wa afu an al kasir, ka karɓi ɗan ƙanƙanin abin da na yi ka yafe min mai yawa, domin kai mai afuwa ne mai kuma gafara. Kada ka ɗauka ka yi ibada ka dinga fankama, a yau na yi sallan dare raka'a kaza ko na yi azumi kaza, to ya zama da'ima kana faɗin wannan. To in mutum ma ya zo gargara, to ana so ya zama ya faɗi wannan, to Allah ta'ala zai sauƙaƙa mishi ainihin mutuwa. To sai wannan sahabi sai ya sake nanata wannan, sai manzon Allah ya ce mishi me kake gani? Sai ya ce qata ba a da'ani, ya ce wa'annan mummunan halitta guda biyu sun nisanta da gare ni, wa dakhala abyadani, wa'ansu kyawawa farare sun shigo gare ni, su wancan baƙaƙen sun fama arahuma wadana abyadani, ya ce ba na ganin wa'ancan baƙaƙen amma yanzu fararen nake gani. Ya kuzani bi nafsi, Ina ganin za su karɓi raina ne ya Rasulullah. Fa mata min sa'ati, a wannan yanayin sai ya cika wannan sa'i. Kaga da ba dan manzan Allah da zai mutu ba tare da la ilaha illallah. Wannan fa sahabin annabi ne. Kaga da ba dan manzan Allah ya zo ya taimaka masa da shi kenan, da sahabi zai tafi ba tare da ya cika da la ilaha illallah. Kuma wannan yana nuna mana girman haɗarin saɓa wa uwa, girman haɗarin ka saɓa wa mahaifiyarka. Idan ka saba, daga cikin abin da yake hana mutum ya mutu akan la ilaha illallah, to akwai saba wa uwa. In mutum ya mutu uwarsa tana fushi da shi, to zai wahalan gaske ya iya furuci da la ilaha illallah. Domin duk bakin mai baki ya kai bakin Muhammad Rasulullah.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaga sai ya zama wannan saboda ya saba wa mahaifiyarsa. Akai akai manzo Allah ya zo ya lakana mishi, bai iya furtawa. Sai da manzo Allah ya tambaya, wannan mutumin yana da uwa? Aka ce eh. Sai ta ce kuna zaman lafiya da shi ne? Kin yarda da shi ne? Ta ce tana fushi da shi. A wani rama ta ce shekarunsu 6 ba ta ma magana da shi, shekara 6, saboda abin da yake mata, yana fifita matarsa a kanta. Kaga wawa ne zai fifita mata akan uwa. Waye shugaba a gida? Eh, waye shugaba a gidansa? Ba miji ba? Miji shine shugaban gida. To kai kuma miji, ainihin uwa ita ce shugabanka, uwa da uba shugabanka ne. To sai ka fifita wacce take ƙasa da kai akan shugabanka, ba mutum ya zama wawa ba kenan? Saboda wanda ya fifita matarsa akan uwarsa ya zama wawa, wawa kenan, wauta ne. Saboda kai ne shugaba, kai ne Allah ya baka shugabanci akan mata, ita kuma uwa, uba da uwa shugabannin ka ne, suna sama da kai. Bayan hakkin Allah da manzo, to kuma babu wani hakki mafi girma kamar hakkin su iyaye. Da haka a guji saɓawa wa iyaye, musamman ma ainihin ita mahaifiya, a guji saɓa mata. A cikin ruwayan hadisi daga Imam Jafaru Sadiq yake cewa ƙila limalikul maut, an ce wa mala'ikan mutuwa, kaifa takbidul arwah wa ba'daha fil mashriq wa ba'daha fil maghrib fi sa'atin wahida? Ya kake karɓar rayuka alhali wata ran tana gabas, wata ran tana yamma, kuma a lokaci guda duka karɓar su? Faƙala, sai ya ce ad'uha fatajibuni. Ya ce in na kira ran nan gaba ki sai su amsa a lokaci guda. Wa qala malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya ce inna duniya bayna yadai, duniya gabaki ɗaya a gaba gare ni kaman akushi ne a hannun ɗayan, kaman akushi ne a tafin hannunka kana cin abinci. Idan akushi aka sa ma abinci, akwai abin da zai gagare ka taɓa abincin nan? To haka duniyan nan gabaki ɗaya da faɗinta, sama da ƙasa, ruwa da kan ƙasa, gabaki ɗaya a hannun mala'ikan mutuwa bai wuce tafin hannu, bai wuce tafin hannu. Saboda haka yana ganin komi da kowa, yana ganin komi da kowa. Ai ya tanawal minha ma sha, yakan ɗauki abin da ya so. Wa duniya inda ya ce duniya a wurina ka dirham, kaman taro ne, kaman dirham. Yaran yanzu ba za su san ya yake suna ba taro, eh, amma an san kwandala ai, eh, an san kwandala. To kaga taro bai kai kwandala girma ba, kwandala yana da girma, taro ɗan ƙarami ne, shine kaman dirhami a da. To duniyan nan gabaki ɗaya kaman mu ce kaman kwandala ne. In ka sa kwandala a hannunka, akwai abin da ba ka gani ba a jikinsa. To haka mala'ika yake da ita duniya ɗin. Yake cewa yuqallibu kayfa yasha, nakan juya duniya duk inda na so. Wakila a wani ƙauli Imam Jafar Sadiq yake cewa ya alau malakul maut nafsu man yaqbidu, mala'ikan mutuwa yana sanin ran wanda ya kamata a karɓa. Wato aka tambaye shi, ya kake sanin ran wanda ya kamata a karɓa? Sai ya ce Inna ma hiya sikakun, sai ya ce kaman sikak ne, kaman a ce ganye ne na bishiya da yake tsinkowa. An gane ko? Lokacin bazara kenan ko? Lokacin bazara ba ganyen bishiya suna faɗowa ba? To kaman ganye ne in ya faɗo. To idan ajalinka yayi, to sai sikak ɗinka sai ya faɗo gare shi. Yana ganin sikak ɗinka ya faɗo, kafin ya zo gare shi ya san ajalinka yayi. Saboda haka minti nawa ne ya rage shi kenan. Yake cewa inna ma hiya sikak tanzilu minas sama, sikak ne yake saukowa daga sama. Igbir nafsu fulani bin fulani, sikak ɗin nan ko mu ce kamar rasi takarda zai sauko masa, ya ce to ka karɓi ran wani ɗan wani a wuri kaza da daddare ko da rana. So da haka mala'ikan mutuwa sai ya zama cewa sai ya karɓi ransa. Kuma lokaci yayi fa babu su saurarawa, ba magana a saurara maka. Da haka abin da kullum muke magana, shirya wa mutuwanka, ka shirya wa mutuwanka. Wa qala Bakar bin Abdullahi Muzni, Bakar bin Abdullahi Muzni yake cewa a jama'a rajulun min bani Isra'ila malan, wani mutum daga cikin bani Isra'ila ya tara dukiya. Falamma ashrafa alal maut, lokacin da mutuwa ya zo mishi, qala li bani, sai ya ce wa 'ya'yansa, aruni asnafu amwali, ku nuna mun, ku tattaro duk dangin duk dukiya ta ku kawo mun. Wa utiya bi shay'in kasir, aka zo mishi dukiya mai yawa, a dawakai ne, raƙuma ne, bayi ne, wane ne, duk aka zo masa da shi. Falamma nazara ilai, lokacin da ya ga wannan dukiya, baka sai ya fashe da kuka, ta hasuran alai, yana mai baƙin ciki. Gashi ya tara dukiya, gashi kuma zai tafi ya bari. Farahu malakul maut, sai mala'ikan mutuwa yana kusa da shi, sai ya gan shi yana kuka. Faƙala, sai ya ce masa, ma yubkika, me yasa kake kuka? Nan magana ne tunda ya ga wannan mala'ika, kaga ba magana komowa duniya. Su mutane suna kewaye da shi, an kawo dukiya yana kallo, su ba san me yake faruwa ba. Alhali ashe mala'ikan mutuwa yana magana da shi. Huwa allazi khawwalaka ma ana bi kharijin min manzilika. Sai ya ce, na rantse da wanda ya baka wannan dukiya, to ba zan fita daga wannan gidan naka ba hatta ufarika baina ruhika wa badanika, har sai na raba tsakanin ruhinka da jikinka. Yana faɗa ma wannan mamaci, ga dukiya yana kallo, bai ji daɗin ta ba, bai ji daɗin ta a duniya ba, bai amfanin alkhairi da ita, bai taimakawa addinin Allah, bai taimakawa bayan Allah. Ya tara kamar da yanzu muke gani, wani su ta tara dukiya billions, yanzu ma ba magana ana maganan trillions ne. Sai ga mutum ya tara dukiya, ya kai ƙasashen waje, bankuna. In ya mutu ya haramta, shi bai ji daɗin ba, ‘ya'yansa ba su ji ba, wasu can su gada, kuma duk abin da suka yi da shi dukiyan ana rubuta masa zunubi. Ya haramta, daman ya haramta wa kansa, sannan kuma daman dukiyar talakawa ne ya kwasa. Ya zo ya zauna a Najeriya, ba wuta, ba hanya mai kyau, ba asibiti, kuma na ciki. In an ta ɗau wuta ya tashi, aka tashi ɗauke wuta, shi ma da shi. In zai tafi a hanya dole komai tsayen sauran rana sai ya shiga gargada, amma duk bai damu ba, ya tara dukiya. Sai mutuwa sai ta zo mishi kenan. To wannan bawan Allah, ga mutuwa ta zo mishi, ga an kawo mishi dukiya, ga kuma mala'ikan mutuwa. Ya ce, na rantse da wanda ya tara maka wannan, ba zan fita daga wannan gidan naka ba sai na raba ruhinka da jikinka. Sai wannan mutum yake cewa, falmuhul falmuhul hatta ufariqu, a ɗan saurara mu har na rarraba dukiyar nan. Yanzu na gano zan bayar, zan rarraba, a ɗan saurara mu. Sai mala'ikan mutuwa ya ce, haihat haihat in ka anka muhula, ai saurarawa, ai jinkiri, an jinkirta maka, yanzu ba kuma wani sauran jinkiri. Fa halla kana zalika qablu, da ma wannan tun kafin na zo maka ne, tun kafin ajali ya zo maka to kai wannan magana, to shikenan. Amma yanzu ba magana a saurara maka.
Qududa ruhu, haka aka karɓi ruhunsa, yana mai asara, yana mai nadama. Ya tara dukiya, bai ji daɗin dukiya ba, bai amfani kansa ba, ballantana ya amfani al'umma ko ya taimaka wa addini. To shi mala'ikan mutuwa ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kaga a wani waje zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Abin zai rinka cewa da an ɗan jirkirta masa zuwa ɗan wani lokaci da makamantansu. A wani ruwa ne Yazidu Raqashi yake cewa baina jabbar min jababira min bani Isra'il. Bari muka karanta. To mun cinye lokacin ma. To ban sani ba mu ƙarasa wannan da yake kaɗan ne. Yake cewa wannan ruwa na Yazidu Raqashi yake cewa baina jabbar min jababira, wani azzalimin shugaba jabbere daga cikin jabbere da aka yi a cikin bani Isra'ila. Kana jalisan fi manzilihi, ya kasance yana zaune a gidansa. Fadakala bi ba'd ahadi ila in fadakala bi ba'd ahadi, sai shigar da iyalan gidansa suka shigo masa falo. Iz nazara ila shakhsi, duk iyalan gidansa sun shigo falo, sai ya ga wani mutum da bai taɓa sani ba. Fasara ilaihi fazi'a mugdiban, sai ya masa, ya kalle shi, ya harare shi, ya masa tsawa cikin fushi, ya ce man anta, wane ne kai? Wa man adkhalaka ɗari, wa ya shigar da kai gidana? Wa ya baka izini ka shigo nan? Ina fada wannan, ya aka yi wannan ya shigo? Qala, sai ya ce amma allazi adkhalani dar, sai wannan mutum ya ce amma wanda ya shigar da ni wannan gida fa rabba, to ubangijin gidan ne ya shigar da ni. Amma ana ba ka tambayi man anta, ay man da man wa man adkhalaka ba, to wanda ya shigar da ni wannan gidan ubangijin gidan ne ya shigar da ni. Amma ana, amma ni da ka tambaya ko ni wane ne, to fallazi la yamna'uni al-hijab wala asta'zinu ala al-muluk wala akhafu satwatu salatin wala yamtanu anni kullu jabbarin anid wala shaytanin murid. Yayi ta'arifin kansa, yace ni kuma da ka tambaya, to ni ne wanda babu wani shamaki da yake shamakance daga komai, gida ko ƙofa ko rufi ko wani abu ba zai hana ni in shiga inda nake so in shiga ba. Shi mala'ikan mutuwa baya buƙatuwa ga ƙofa, baya buƙatuwa ga ƙofa. Ba ga wani shugaban ƙasa da aka yi a nan ƙasan ba, da dare ne ga masu gadi a Aso Rock, Aso Rock ne ko? A Bila, ga masu gadi ta ko'ina, ɗan sanda ne, sojoji ne, wane ne, da bindigoginsu ana gadi. An shiga ɗaki an kulle, an kullana, an kullana. Mala'ika mutuwa cikin dare ya shiga. To shine wanda yake la yamna'u hijab, shamaki baya hana shi ya shiga inda yake so ya shiga. Kuma wala asta'zinu alal muluk, shi kuma baya neman izinin sarakuna, baya neman izinin sarakuna ya shiga. To in bai nemi izinin sarakuna, ina ga izinin talaka? Zai nemi izinin talaka? Kaga talaka ma ba izini. Wala akhafu sadautu salati, kuma ya ce ni ne wanda bana tsoron ainihin kamun masu mulki, bana tsoron barazanan masu barazana na masu mulki. Wala yamtanu anni kullu jabbarin an, kuma babu wani jabbere komai girman zaluncinsa, komai ƙarfin mulkinsa da zai gagare ni. Wala shaytanin marid, kai ba ma mutum ba jabbere, to shaydan iblis wanda yake mai tsauri, to ba bai sai gagaran ba. In na zo masa shi ke ala fasa kaɗa fiye da jabbar war'ada. An ce wannan yana riƙe da abin shansa. Su ga mutanen gida an taru, ya kira duk mutanen gida, da Allah zai musu wani jawabi. An taru da ɗan abin shansa, sai kuwa aka ga abu ya faɗa a hannunsa. War'ada, sai ya shiga maƙyarƙata har ya faɗi a fuskan shi. Su marfa ilaihi ra'sahu, ya faɗi a fuskan shi a ƙasa, sai ya ɗaga kansa musta'adifan mutazallilan, yana cewa bawan Allah, kai mun haƙuri, ka ɗan saurara mun, ka ɗan yi mun haƙuri, ka ɗan jinkirta mun, ka ɗan jinkirta mun. Fa qala lahu, Sai ya ce anta iza malakul maut. Ya ce to lalle kai ne mala'ikan mutuwa ko? Sai ya ce ana huwa, ni ne shi, ni ne mala'ikan mutuwa. Qala fa hal anta mumhali, ko za ka ɗan saurara mu har ya zamo na yi alƙawari na yi bankwana? Faƙala lahu anta izan, faƙala lahu hayhat. Sai wannan mala'ika ya mala'ika mutuwa ya ce hayhat, in ka ɗar muddatuka, ai muddanka na duniya, na zamanka a duniya ya ƙare. Wani ƙadar anfasuka, kuma numfashinka yanzu ya ƙare. Wani fadar sa'atuka, kuma sa'o'in zamanka a duniyan nan ya ƙare. Falaisa ila ta'khirika sabil, babu maganan cewa a jinkirta maka. Ƙala, sai shi wannan mutum sarkin jabbere, babban sarki ne, fa ila aina tazhabu bi, to in ka ɗauki raina ina zaka kai ni? Ƙala ila amalka, sai ce zan kai ka inda aikinka yake ne, allazi qaddamtahu, wanda ka gabatar, wa ila baitika allazi mahartahu, kuma zan kai ka gidan da ka shirya wa kanka. Ƙala, sai mala'ika mutuwa, sai wannan mutum ya ce fa ni lam uqaddim amalan salihan, ni ban yi wani aiki salihi wanda na gabatar ba, kuma ban shirya wani gida mai kyau ba, ina zaka kai ni? Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa ilal laza, zan kai ka wutar laza ne. Tunda a duniya baka yi kyakkyawan aiki ba, baka shirya wa kabarinka ba, baka shirya wa kabarinka ba, to yanzu ko masaukinka zai je ne zuwa ga wutar laza, nazza'atan lishawa. Allah ya tsare mu. Suma qubida ruhu, a wannan yanayin aka karɓi ran wannan jabbera, fa sakada baina ahlihi, nan ya faɗi tsakanin iyalinsa, fa min sarikun wa baki, sai aka shiga ko kururuwa da kuka da iface iface. Yazidu Raqashi yake cewa law ta'lamuna su'ul manqalib, to da sun san mummunan makoman inda mummunan makomansa, wato inda zai je, kanal uwail ala zalika aksar, da ihunsa da uwail da kaitansu da wayo-wayo ɗinsu, to da zai zamo ya fi abin da suke a kai. Amma Allah ya sha makance su daga sanin wannan. Da haka alkayyus man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai wayo shine wanda yawa kansa hisabi. A nan ne za ka yi hisabi wa kanka. Da yawan mu muna rayuwa ba mu tunanin hisabi. Da yawan mutum zai yi magana baya tunanin cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun aw atid. Baya tunanin cewa duk faɗin da ka faɗa mala'ika yana rubuta, akwai ranar za a maka hisabi. Ka yi magana na alkhairi ko ka yi magana na sharri, ka yi magana kyakkyawa akan ɗan uwanka ko ka muna na magana akan ɗan uwanka, akwai ranar da za a tambaye ka. Ma yalfizu min qawlin, duk wani ƙaul da ka faɗa, duk wata kalma da ta fito bakinka, za a maka hisabi a kanta. Haka ma rubutu da za ka yi a social media, ka yi rubutu a social media, ka rubuta alkhairi hujjatun laka, ka rubuta sharri hujjatun alaika, ka rubuta alkhairi ga wa'ansu ka samu ladan alkhairi, ka rubuta sharri ga wa'ansu ka samu zunubi na sharri. Babu wani abu da za ka yi face yana nan a rubuce. Shi yasa ranar alkiyama za a ce ikra kitabuka, karanta karanta littafin yau da kanka wa kanka hisabi. To yau ka duba rayuwar muna rayuwa ne ba mu lissafin cewa akwai fa ranar hisabi, akwai ranar da zai zamo mun tsaya gaba ga ubangijin ta. Yau haka muke rayuwa, haka ake rayuwa. Kuma abin bakin ciki har ma abota addini, har wanda suke da awon addini sai ga ana abubuwa ba lissafi, ba lissafi. Alhali manzo Allah ya ce alkayyus man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai wayo shine wanda ya wa kansa hisabi tun daga nan duniya, tun kafin a maka hisabi. Mai wayo shine wanda ya wa kansa hisabi kafin ranar da za a masa hisabi. Mai wayo shine wanda ya shirya wa mutuwansa kafin mutuwa ta zo mishi. Mai wayo mai hankali shine wanda ya shirya kabarinsa kafin a kai shi cikin makwancinsa. To kaga wannan sarkin aka tambaye shi, za mu kai ka inda ka gabatar na ayyukanka da kuma gidan da ka shirya. Sai ce ai bai gabatar da kyakkyawan aiki ba, kuma bai shirya wani gida mai kyau. Za ka ce to za a kai shi zuwa ga laza.
Allah ya tsare mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل.